Zuciya ba ta samun nutsuwa sai akan abin da ya tabbata. To idan kana shakka, zuciyarka za ta zamanto tana taraddud ne, a taraddud tana kai kawo tsakanin abubuwa guda biyu. To babu shakka wannan bayani da muka gabatar, wato shi yake nuna cewar addinin musulmi ba zai inganta ba sai ya tabbatar da shi akan al-yaqin. Saboda haka sai malaman sunna suka ce, idan Ahlus sunna sun ce alqur'anu kalamullah, alqur'ani maganar Allah ne, dole ka gaskanta. Idan zuciyarka ta tsaya tana kai kawo, wato tsakanin haka ɗin ne ko ba hakan ba ne, ka gaskanta ko ka ƙaryata, to wannan shi ake ce ma ashakku. Wannan shi ake ce ma ashakku, at-taraddudu baina amrayni wa in kana li ahadihima dalail. Ko da a ce akwai hujjoji, idan zuciya bata nutsu ba, zaka ga tana taraddudi. Saboda haka a nan shi yasa kaje ake kira yutlaqu ala shakki, ashakku yutlaqu alaihi mutlaqu taraddud. Wani lokaci sai a kira shi a taraddud. Kuma haka zaka gani a littafin tafsiri kamar tafsir al-Imam al-Qurtubi, mujallal na farko 3 shafin 298, Fathul Bari mujallar 6 shafin 475. Mushkilar ita ce abin da ya sa malamin na ya kawo mana babi a kai kenan. Kar ka ɗauka idan an ce Alƙur'ani maganar Allah ne, kana iya yin shakka a kai ka kai labari, ba za ka kai labari ba. Saboda ka yi sa ya yi babi don mu.